Maganin HIV da na sikila na Gambo Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kuɗin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi, albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan kemikal ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda sarkin aska Abdullah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarin da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, hatta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore, ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda saba baku maganin ciwon hanta, ciwon koda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
Kinga wanne zaki wanne ke kinga ga lace ga atamfa sannan ga shadda.
Da atamfan nan ka san fa atamfa na kyau.
To kin fi son atamfa kenan? Ba ki son lace? Ni ma dai gaskiya ban fi son lace ɗin ba, na fi son atamfa.
Hello Aunty Bilki. To Allah ya ƙara sauƙi.
Lafiya? Na dai? Waye bai lafiya kuma?
Wai mai rashe ba ta da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu je mu kai ta asibiti mana. Ina makullin mota ta?
To sun kai ta asibiti tun ɗazu.
Oh. Allah sarki, Allah ya sauke. Wai to me yake damun ta ne?
Wai bari ta yi.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari fa? Mary ta yi bari. Lalle. Wannan ne zai tabbatar min da cewa Mary ta gama idda kenan.
Jamilu.
Na? Wallahi tausayinta nake ji.
Na ji me ka faɗa fa.
Wallahi tausayinta ne kama ni.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Yaya, wai ki zauna mana.
Wai in zauna kamar yaya? Lantana, anya kin fahimci girman matsalar da ke cewa in zauna kuwa?
Na sani mana.
Aha, baki fahimta ba. Wai baki ji me yake faɗa ba ne? Tunda ta yi bari, ai ta yi idda kenan. Kin ga shikenan zance ya ƙare. Dan da kin fahimta da ba za ki ce in zauna ba. Wannan katuwar matsalar?
Kina ji? Ki zauna daidai da haka mai magana.
Mu tafi mu je ina?
Ke fa kika ce mun Mere ta yi bari.
Mere ta yi bari sai kuma aka yi me?
Wace irin tambaya ce wannan? Mu je mu duba ta mana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, daga faɗar wannan maganar har ka je ka canjo kaya ko wanka baka yi ba saboda bala'i zaka tafi gidan?
To ai na ga ta kaba ta riga ta ƙare ko?
Ba inda za yi.
To shikenan, ke idan ba ki je ba, Lantana tashi mu je.
In tashi mu je ina? Saboda ni ba a dasa min zuciya ba?
Lantana ita ma ba inda za ta je.
Ha, ya za ki ari bakin ta ki ci mata albasa? Tunda ke ba za ki je ba, ki bar ta mana ita sai mu je tare da ita.
Na ga dai a gidanmu za a je ko?
Okay. To abin ya zama gori kenan ko? To ai ni ma gidan naku gidanmu ne ai. Ko kin manta ne?
Haka ka ce? Bari mu ga wanda zai fita. Ka ga makullin nan? Ka isa ba ni ba, ba Lantana ba, ba kuma kai ba, ba wanda ya isa ya bar gidan nan yau.
Wai me yake damun ki ne? Wani irin abu ne yake damun ki ne wai haka ne?
Na yi tunanin dukkan wata wahala da tashin hankali na cikin rayuwar nan ya ƙare mu. Ashe mummunan abu yana nan tafe.
Haba Mero, ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka. Haka Allah ya ƙaddara.
Duniya kike so in yi? A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na rasa cikina kuma na rasa mijina. Wannan wace irin kaddara ce?
Haka ne Mero, amma ki yi haƙuri. Jarabawa ce daga mahaliccinki. Kin manta yadda kika dinga rarrashi na, kika dinga kwantar min da hankali. Sanda kika kwato ni da ƙyar daga gidan ɗan gwaggo. Kin ga laifina ne. Amma wannan abu ne wanda babu yadda za a yi. Alaiki salam. Kin ganta ta ki daina kuka, sai kuka take ta yi.
Ki batta ta zu da hawayen. Saboda kukan zucin nan ba shi da kyau, gwara ka fitar da na zahiri ka ɗan ji sanyi a ranka.
Shikenan Hajiya. Bari je na haɗa mata ruwan wanka.
Mero, ki haƙuri dan Allah. Bari in zubo miki ruwan shayi ki sha, ki warware hanjin ciki.
A'a Hajiya, ni ba zan ci komai ba, ba na jin yunwa.
Shi yasa ban zubo miki abinci ba. Wannan shayi ne, ruwan zafi ne, ki daure ki sha, zai warware miki hanjin cikinki.
Ba zan ci komai ba Hajiya, ba zan iya ci ba.
Dama ai sai a hankali, amma daurewa ki ki sha. Ai yanzu in kika sha wannan ruwan zafin shi ne ki ji ƙarfin jikinki. Ki daure don Allah, ko ba biredi ki sha haka ki ɗumama cikinki. Bari in je in haɗa miki.
Kishiyata.
Kai.
Ke ba yarinya ba, ni ina mamakin sai ki zauna ki ta chatin irin na yara.
Alhaji, har ka fito ne?
Eh mana. Na tsaya a kanki, baki san ina kanki ba, kawai hankalinki yana kan waya.
Wallahi wata ƙawata ce za a yi mata kishiya, shine nake mata dannan ƙirji.
Kishiya kuma? Ta ke ce akwai tashin hankali kenan.
To ta ce sai dai in ba a fasa, in ba haka ba sai dai ta bar gidan, shi kuma ya ce lallai sai ya ƙaro auren nan.
Ikon Allah, to shi kuma wani mataki ya ɗauka?
Shi kuma ya kafe kai da fata, ya ce wallahi ba zai fasa aure ba sai dai in ita ta bar gidan.
Ki ce akwai tashin hankali kenan.
Ba ƙarami ba kuwa. Alhaji, amma dai yau ba wajen zaman makokin zaka koma ba ko?
Zaman makoki kuma? Yaushe ya kai mutuwar? Kwana nawa? A ce har yanzu kuma ana zaman makoki?
Wallahi Alhaji, sai na ga mutuwan nan ta dame ka.
Ke dai bari kawai. Na yi alkawari zan haɗu da wasu mutane a daidai wannan lokacin.
Ni kun Alhaji, a zatanka da Alhaji Iliya na raye zai iya canja ra'ayi ya tsaye da kai a matsayin ɗan takara kuwa?
Ba zai ba wallahi.
To amma me yasa na ga kamar ka ɗan damu da mutuwar tasa?
Ke ba za ki san maki ba ne. Maki yana da rana ai.
Maƙiyinka ya mutu kuma amma kana cikin damuwa?
Ƙwarai kuwa, akwai amfanin da maki zai maka in yana raye.
Ban taɓa jin wannan maganar ba sai yau.
Yau ba gashi kin ji a bakina ba. Amma tunda baki taɓa ji ba, to a hankali zan nuna miki ta ƙoƙarin jawo Ahmad a jikina har i kai ni gaci in zama ɗan majalisar jihar nan.
Wai Alhaji, har yanzu baka haƙura da wannan zancen ba?
Ban haƙura ba kuma ba zan haƙura ba.
Amma da bakin ka gaya min already an riga an tsayar da wani ba kai ba.
Haka ne, amma ina son ki sani ta hanyar da aka hau kuma ta hanya aka sauka, tunda har yanzu ba a gabatar da zaɓen ba. Kin gane? Kuma har yanzu ina da hope.
To ta wace hanya?
Tunda Alhaji Iliya baya raye, ni a lissafi na zan fi saurin samun biyan bukatata. Kuma zan yi amfani da ɗansa haka ne in kai inda nake da buƙata in kai. Hello, Ale Kabiru, kana ina ne?
Ki bani wannan makullin da ce miki.
Ba fa zan baka wannan makullin ba.
Wai me yake damun ki ne haka ne, Husna?
Wallahi ba zan baka ba.
Kina hauka ne wai ba za ki bani makullin nan ba?
Rashin hankali? Ai in dai akan wannan abun ne ba ni da hankali ko kaɗan.
Na umarce ku da ku zo mu tafi. Kun ce ba za ku je ba. Kuma sannan ni za ki kulle min ƙofa kuma ki hana ni fita?
To me zaka je kai mata?
Zan je in duba ta mana.
Wani dalilin zaka je ka duba ta?
A matsayin ta na matar sirki na marigayi mana.
Oh. Kin ga abin da na gaya miki ko?
Dan Allah lantana me faɗa ɗazu ba ce ita fita daga takaba ba?
To dan na ce ta fita daga takaba to shine menene? Eh, me yasa yake zargi na ne Husna?
Shine me? Ka ce ta fita takaba ba wannan wani dalili ba ne ba shi ma?
To shikenan ki gaya min yanzu me yake nufi da ba za ki bani makullin ba?
Ba sai ka je ba.
To saboda me?
Ina nufin in ma zuwan ya zama dole mu za mu je mu duba ta.
A gidan nawa? To bari ki jin gaya miki. Ni ne nake da hurumin cewa a yi abu a gidan nan aiki. Ni ne nake da hurumin cewa a bashi kuma dole a bashi ko ana so ko ba a so ba ke ba.
Tabbas gidanka ne amma kuma ni ma ina da hurumi a ciki.
Hurumin me ke da shi a nan?
In dai duba Mera ya zama dole sai dai mu je mu duba ta ba kai ba wallahi.
Kin ga Husna, na rantsi da Allah ki ba mu kullun in ba haka ba ranki zai ɓaci.
Ba zan bayar ba. Ba zan ba da ba.
Bari ki jin gaya miki. Zan je wurin Mairo kuma baki isa ki hana ni zuwa ba. Ina tabbatar miki da wannan maganar.
Dan Allah dan Annabi ku dakata. Me haka dan Allah dan Annabi?
To ki gaya mata.
Dan ƙaramin abu me haka?
Husna, Husna tun muna sai da juna ki bani makullin na gaya miki.
Ke wai har yanzu kina ɗaukan wannan matsala a matsayin ƙaramin matsala? Kin ɗauka wannan yaƙin da nake ba mu biyu nake yi wa ba?
Yaya, duk na sani.
Baki fahimta ba.
Na fahimta. Na fa fahimta. Yanzu duk menene wani abu? Muna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. Haba, ɗan ƙaramin abu ana zaune lafiya? Menene haka? A zauna a samu solution mana.
Ba fa zan ba da makullin nan ba wallahi.
Kai ma kana da damuwa abban Usman.
To shikenan, za ki ga abin da zan yi.
Wannan fa faɗan da kake na rashin gaskiya ne.
Ok, to shikenan, ina da faɗin rashin gaskiya sai ku haɗu ku min duka a cikin gidan tunda ku ne kuka aje ni ba ni ne an aje ku ba.
Ba mai dukan ka abban Usman, yanzu dai kai haƙuri. Mu je mu sama mu yi magana.
Haba da Allah, wannan yare kawai ta tsaya tana rena mu hankali, ina ji ina kallo, kina wani bana haƙuri.
Kai haƙuri, mu je sama dai mu yi magana. Haba, haba dan Allah dan Annabi. Kai fa namiji ne.
To kawai dan ni namiji ne shikenan kawai sai a riƙa nema a riƙa cin mutunci ba zan yi magana ba.
Kana ji? Haƙuri za ka yi. Kai babba ne a kanta. Kuma hankalinku ba iri ɗaya ba ne ba. Kawai dai kishinmu ne na mata.
To kishi hauka ne? Eh, ya za a yi ta kulle ƙofa ta ce ba zan fita ba? Wani irin abu ne wannan?
To kai haƙuri, ni zan je in karɓo maka makullin.
Ok, ni ba zan iya karɓa ba kenan sai kin je kin karɓo min ko? Ga lusari, ga banza.
Kai haƙuri, kai da ita duka gabaki ɗayan kuranku ya ɓaci. In ka je ba za a haifar da ɗa mai ido ba.
Ni a haifi ɗa mara idon ma to sai me a cikin gidan? Me a ciki in an haife shi?
Kana ji, kai haƙuri. Dama abin da sheɗan yake so, don Allah kada mu ba wa sheɗan dama ya shigo tsakaninmu, mu ba shi kunya. Ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka. Ni zan je ni yanzu. Ka zauna a nan don Allah kar ka motsa, ka ji wani?
Ni ba idan kina cewa ki je ki karɓo min sai in ga kamar kin mai da ni wani ɗan ƙaramin yaro.
Kai haƙuri, a'a ba komai ba ne. Ka ɗan yi dariya mana. Sai huci kake kamar wani kasa.
Kishiyata. Zo mu je sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo mu je sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Gogo? Sannu. Ashe kin fito. Sannu, mu je in kai ki ɗaki.
Shimfiɗa min tabarma.
Nan za ki zauna? To.
Shimfiɗa min tabarma.
Sannu gogo.
Raji'un.
Sannu gogo, Allah ya baki lafiya.
Mama. Jamila.
Na'am gogo.
Har yanzu baki min cikakken bayanin abin da yake faruwa ba, Jamila.
Ba komai gogo.
Ya za ki ce min ba komai, Jamila? Kin dawo gidan nan ɗan kwanaki kaɗan da ɗaura miki aure. Haba Jamila.
Gogo, ni yanzu ba ni da wani buri da ya wuce na ga kin samu lafiya. Buƙata ta kawai yanda zan yi ki samu lafiya shine abin da ya dame ni, ba wannan maganar ba. Don Allah inna ki bar maganar nan.
Ki tuna fa Jamila, akwai ƙaddarar rayuwa. In baki gaya min ba, wa za ki gaya wa? Wa kike da shi da ya wuce ni? In baki gaya min abin da yake damun ki ba, wa za ki gaya wa?
Gogo, na san cewa ba ki da wani buri da ya wuce ki ganni a gidan miji. Kuma yanzu Allah ya kawo min mijin, na yi aure. Ina murna na cika miki wannan burin naki. Kuma yanzu ki ji wani abu saɓanin haka, ba na son ki ji abin da zai tayar miki da hankali. Don Allah inna, raina zai fi farantuwa ki bar maganar nan. Hakan zai fi min farin ciki gogo. Shi sa ma da farko na yi tunanin kar na tunkaro gidan nan don ba na son abin da zai ɗaga miki hankali.
Jamila, banda abinki, in baki dawo gida ba, ina za ki je?
Da gidan kawu Shu'aibu na niyyar tafiya ma. Sai kuma na yi tunanin idan na tafi su ma zan ɗaga musu da hankali. Za hankalinsu zai tashi, kuma a ƙarshe ma kawu Shu'aibu cewa zai yi sai ya mayar da ni gidan mijina.
Dama haka ne, Jamila. Idan har an samu saɓani, sai a zauna a duba a yi maslaha. Har yanzu fa baki gaya min abin da yake faruwa ba. Daga zarar na tambaye ki sai ki ta kauce-kauce.
Gogo, don Allah ki yi haƙuri, ba sai kin ji maganan nan ba, ki bar ta kawai.
Ko ma meye Jamila, don Allah ki gaya mini, ina so in ji abin da yake faruwa.
Taimaka ki gaya min ki daure.
Shi ne ya ce na taho.
Sakin ke Jamila?
A'a, ba saki na yi ba, ya dai ce kawai na dawo gida.
To amma in ruwa baya tsami banza. Me yasa ya ce ki dawo gida?
Goggo, don Allah don Annabi ki yi haƙuri, ba sai kin san maganan nan ba, don Allah don Annabi ki barta.
Ki faɗa min man Jamila. Ki faɗa min, ki taimaka ki faɗa min.
Sannu, sannu Goggo. Kin gani ko? Don Allah Goggo ki kwantar da hankalinki, ki bar maganan nan don Allah.
Rayuwata da lafiyata duka a hannun Allah suke Jamila. Amma abin da nake so, na ga in kika ɗan kusanta kika matsa gefe sai ki ta kuka. Kuma na yi na yi ki gaya min duk abin da yake damun ki. Kin ƙi sakin jiki ki gaya min. Ko jiya ma fa Jamila baki bacci ba. Daga na motsa yake lif. Ko tunanin ki ban gane ba. Jamila ni na haife ki ba baki kika haife ni ba. Na riga ki zuwa duniya, dole in san akwai abin da yake damun ki. Kin ga baki da kamata.
Sannu Mero. Ya jikin? Allah ya ƙara sauƙi. Tunani na ce ina ma Alhaji yana raye. Allahu akbar. Da ya yi farin ciki da wannan rana da yake son ya ganta. Allah bai yi ba.
Haka ne, kana naka Allah na yana shi.
Ta Allah ita ce kuma gaba. Amin alaikum assalam. Amin.
Na kwana.
Na gajiya.
Umma Mero, ya jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Sai haƙuri, ayi haƙuri.
Ina amarya?
Amarya tana nan lafiya ƙalau. Da tare ma za mu taho amma ita ma tana hanya. So mun zo za mu fito sai aka kira ta gida akan ta je akwai saƙon da za ta karɓa ta kai wa Halima. Gobe za ta tafi Adamawa da saƙon.
To banda abinka da ka jira ai kun taho tare ai yafi ko?
Hajiya ai idan na ce zan jira ta zan ɓata lokaci. Kuma can kasuwa ana jira na. Akwai baƙin da nake so na haɗu da su.
To shi kenan.
Allah ya taimaka.
Amin Umma Mero, na gode sosai.
To Allah ya taimaka.
Hajiya bari na samu na ƙarasa kasuwa.
Ka koma to shi kenan, Allah ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Umma Mero, Allah ya ƙara sauƙi. Amin summa amin.
Allah ba da sa'a.
Na ma manta. Ok, ba komai.
A'a.
Dai na dawo.
Menene? Ikon Allah.
Eh haka ne, ai da zarar lamarin ya faru ni da kaina zan je in samu shugaban jam'iyyar. Da Allah kwantar da hankalinka. Wai baka ji ana shirye-shiryen tsige shi ma ba? Zan kira ka, zan kira ka, bari zan kira ka. Zan kira ka. Hello, Aliya.
Na'am kawu, ina wuni?
Na gajiya. In tashi lafiya? Madalla, ya mutan gidan?
Lafiya lau.
Ina Ahmad din?
Yana can gida, ni ma daga nan zan je can gida.
Za ki je can gidan?
Eh.
To da Allah in kin je lafiya kuma za ki leƙa can?
Mero ce ta yi ɓari.
Mero?
Eh.
Dama tana da ciki ne?
Tana da ciki amma ƙarami ne.
Allahu akbar, Allah ya bata lafiya. Da Allah in kin je ki ce muna duba ta. Allah ya bata lafiya.
To shikenan.
Allah ya bata lafiya. So to sai kin fito shiga cikin.
To shikenan.
Madalla, ni ma fita zan yi, mota zan je wannan.
To a dawo lafiya.
Mero? Allah na gode maka. Ka ji wai tana da ciki. Yarinyar nan gwanda da Allah isa cikin nan ya zube, gwanda da Allah isa ya zube. Allah kada ya bata lafiya, Allah kar ka bata lafiya. Ai ba zan manta da wulaƙancin da yarinyar nan ta yi min ba. Wai ta saka ni wai na durƙusa, wai wannan mutumin wai ya saka ni na durƙusa wannan yarinyar ɗan cikin ciki na na durƙusa wai ina bata haƙuri. Wallahi har abada ba zan manta da wannan ba.
Wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ki ba da makullin na kai mishi.
Lantana ba fa zan ba da wannan makullin ba.
Idan hankali ya ɓata, hankali ake sawa a nemo shi.
Kina nufin bani da hankali? Hankali na ya tafi kenan, na zama mahaukaciya?
Wace ce ni? Ina ni ban isa ba, ba haka nake nufi ba.
To idan ba haka ke nufi, me ke nufi?
Yanzu dan Allah dan Annabi ku zo ku yi ta ɓata bakin ku. Kuna wasu cece ku ce akan abin da ma gabaki ɗaya ita wacce kuke akan ta ba ma ta san kuna yi ba.
Ke ce ke tunanin bata san ana yi ba. Ita kuwa ta sani.
Yanzu dai ki yi haƙuri. Wallahi ya gaya min. Ya haƙura da zuwa, ba zai je ba.
Kuma ke kin yarda da abin da ya faɗa?
A'a. Ai kin fi ni sanin halin Jamilu. Ƙarya ba ta ɗaya daga cikin halayensa.
Ok, to yanzu idan ba za shi ba, me zai da makulli? Me lalle sai ya fita?
Tun ban da abinki ya Husna, Jamilu zai ta zama a gida ne? Ai ya kamata a ce ya fita wajen aiki ko?
Kishiyata.
Amma fa Lantana, ina son ki san wani abu ɗaya. Kafa ki ka sassaɓa sakin maciji a ciyawa.
Kishiya.
Insha Allah haka ba zai faru ba.
To kuma ina zaki?
Zan je na gaya masa kin huce. Komai dai ya wuce ko?
Ta baki makullin?
Ita da kanta ma ta je ta buɗe ƙofar.
To bani.
Ya baka. Dan Allah abin Usman kar ka fita yanzu, kai haƙuri da fitan mu.
Kamar ya ba sai na fita ba. Shikenan ni a cikin gidana shikenan sai abin da Husna take so in yi shine zan yi a cikin gidana?
Ba wannan ba ne ba, to ko ba abinci baka ci ba fa.
Lalla ba nuri
Ka ci abinci.
Kinga.
Ka tsaya ka ci abinci.
To bala'in ta ma zai bari in ci abinci ne a gidan nan?
To yanzu dai kai haƙuri, bari ina da taliya da busasshen kifi sai mu ɓararraka maka jalof ko? To ka zauna.
Sannu ba.
Yawwa.
Sannu.
Wa Jamila. Sannu Jamila. Ya kamata ki rage kukan nan haka. Jamila.
Haka ne Gwaggo. Insha Allah zan daina kamar yadda kika buƙata. Amma dan Allah Gwaggo ina roƙon wata alfarma a gurinki.
Kamar me fa?
Dan Allah ko da Hadi ya zo gidan nan Gwaggo kar ki bashi damar cewa ya mayar da ni ɗakina.
Kin ga alamun zai mai da ke ne?
Kawai dai yana ta kiran wayata ni kuma ban ɗaga ba.
Sabida me?
Gwaggo, dan Allah ki ƙyale shi kawai ya je ya ci gaba da zama da matar shi. Kawai tunda ni na riga na zama annoba a cikin su.
Ki daina faɗin haka, ki daina kiran kanki suna annoba. Haba 'yata Jamila. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Amin wa alaikum salam.
Ina wunin, ina gajiya? Ya gida, ayyuka kuma? Na ji an ce biki ji daɗi ba ko?
Ban ji daɗi ba.
To Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi. Allah sa kafara ne. Allah ya ƙara afuwa. Ana sallama da ke a waje.
Abinci ya yi daɗi ko?
Ba laifi dai. Fita zan yi.
Ina za ka je kuma?
Zan je ofis.
Amma ka tsaya ka gama cin abincin, baka gama fa ci ba.
Sai na dawo.
Ko fa ƙoshi baka gama ba.
Ana sallama fa kace.
Ƙwarai kuwa.
Ana sallama da Jamila?
Ƙwarai kuwa, gwaggo.
Abdulrazak, da Allah waye?
Gaskiya ni ma ban san ko waye ba.
Ba ka sani ba fa kace. Ka san me zaka min? Dan Allah ka fita wajen nan ka tabbatar min wane ne. Ka duba ka gani in ka san shi, in baka san shi ba ka tambaye shi waye.
To shikenan, ba komai insha Allah. Sai an jima, gwaggo.
Shikenan, Abdulrazak.
Wai ta ce iji waye.
Ni din ma sai an tambaye ni in jiwa. To kai baka san waye ni ba.
Ya haka ta ce gaskiya.
Shikenan, ka je ka ce mata Hadi ne.
Awo alaikum
Alaikum salam.
Anti Jamila, Hadi ne ai a wajen.
Hadi?
Hadi ne.
Ka je ka ce mishi ba zan zo ba.
Dakata. Haba Jamila. Ki tashi gyara jikinki. Ai zuwanki gurinsa ba shi zai sa ki koma ba. Sannan baki san da me ya zo ba.
Shi sa fa tun farko na roki alfarma a gurin gidan Allah ki ƙyale Hadin nan, goggo.
Ni na san ƴata jaruma ce. Ki daure ki tashi ki gyara jikinki ki je.
Shikenan, goggo.
Wa Allah ya miki albarka.
Abdulrazak, ka ce mishi ina zuwa.
Wai ta ce ga ta nan zuwa.
To na gode. Ya ma sunanka?
Sunana Abdulrazak.
Abdulrazak. To na gode, Abdulrazak. Madalla. Na gode, Abdulrazak.
Shikenan, sai an jima.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, In dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo, wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni ba lamarin kacan nan kullum kuma bani tsoro yake.
Me ya faru?
Yau ba za ka ci falacin abu katan, amma kana komawa gobe ka kai hannunka kutunta, me yake kawo a awa falaci a kacan?
Eh. To wallahi ka san abubuwan ne sai a hankali. Allah dai Ubangiji ya kawo mana sauƙi.
Daman sauƙi ai a gurin Allah muke nema.
To Allah Ubangiji ya kiyaye, saboda ka san lamarin rayuwar ne, kana taka Allah na nashi. Allah shi ne daidai.
Ba damuwa.
Abubuwa komai ya lalace, komai ya tsaya.
Allah Ubangiji da ya kawo mana sauƙi. Ko ba haka ba ne, kana taka Allah na nashi.
A gurin Allah daman muke nema.
A'a, to wai a ina matsalar take? Matsalar nan daga ni ne ko
Yanzu ka duba ba yadda eh
Mu ba bana ba ne.
daga ina ne?
mana shi ne, amma ka duba yadda ya koma yana tafiya yana surutai ci.
Kai, taurari ba sa aiki yanzu.
Me ya faru yake tafiya na surutai lafiya?
Ah, to yanzu wannan kacan dan kaga mutum yana surutai ma ka tambaya lafiya ko lamarin kacan ne.
Amma kana da labarin abin da ya faru?
Na ci labarin an ce ya kara aure, amma kamar an ce amarya auren kicin wuta ta yi ta ci.
Shi yasa yanzu da ya gana matsala ba gashi.
Sabida eh mana, sabida ta koma gurin ciwon mijinta dan aka ke kana mai a caba.
Shi yasa yake tafiya na surutai.
To ba kaka kama talar kacan nan, kama talar gida, ba dole ya tafi ya surutai ba.
Jamila, Jamila,
Na'am. Na'am inna.
haba Jamila, ya je ki zauna a ciki kin bar mutum a waje a ƙofar gida? Haka ake yi? Ya kamata ki fito.
Ganin nan. Gogo, hijabi fa nake sawa.
Ake to kin fito? Yawwa yayi Jamila. Allah miki albarka.
Jamila,
Ya haka Jamila kawai? Ina cikakken sunan yake?
kin ga Jamila, ni fa ba tone-tone ne ya kawo ni wajenki ba.
Eh mana, Jamila Monica, ko ka manta ne? To menene ya kawo ka? Ka zo ne ka kawo min takardar sakina ko kuma ka zo ne ka furta min da bakinka cewa ka sake ni?
Ba ko ɗaya a ciki. Na zo ne kawai saboda mu fahimci juna.
Mu fahimci juna? Wane irin fahimtar juna za mu yi bayan wanda muka yi a baya? Kar ka manta fa har bincike ka sa aka yi a kaina, kuma a binciken an gano maka eh ni ce Jamila Monica, tsohuwar 'yar bariki. Sai me to?
Jamila, dan Allah ki daina wannan maganar. Wallahi ba na son jin wannan mummunar kalmar daga bakinki.
To fahimtar junar me za mu yi da kai bayan wacce muka yi a baya? Ina ga a sanadiyar kana son ka fahimci ne ka aika ka sa aka yo bincike a kaina har aka gano ni ce Jamila Monica, tsohuwar karuwa. Sai me to?
Jamila, ki yi haƙuri da abin da ya faru, amma ba wannan abin da ya kawo ni ba. Na zo ne saboda mu fahimci juna.
To wace irin fahimtar juna?
To ai kin hana ni damar da zan yi miki bayani.
To kai ka bani damar na yi maka bayani ne?
Ki yi haƙuri Jamila, ban ga wasiƙar da kika rubuta min ba, sai bayan kin bar gida sannan na ganta.
Ni ce na bar gidanka ko kuma kai ne ka ce na haɗa kayana na bar maka gidanka?
Tabbas ni ne na ce ki bar gida, amma yanzu na zo ne da niyyar mu koma tare da ke.
Ina?
Gidan aurenki.
Zamana da kai ya riga ya ƙare, Hadi. Ni fata na kawai don girman Allah ka sake ni, ni kawai ka sake ni.
Jamila, yau ke ce kike furta wannan kalmar da bakinki? Kike cewa na sake ki? Ina so da ƙaunar da kike nuna min a baya?
Wannan kuma daga baya kenan.
Haba Jamila, ya kamata ki fahimce ni fa. Kina nufin yanzu kin daina so na kenan?
Ba zan iya faɗar haka kai tsaye ba, amma zancen gaskiya shine ba na son a ma 'ya'yan da zan haifa tare da kai gori. Ka je kawai, ina maka fatan alkhairi da kai da matarka Nuratu. Allah ya ba ku zaman lafiya da kai da ita.
Jamila, Jamila, dan Allah ki haƙuri ki saurari abin da nake gaya miki.
Zan saurare ka ne kawai, Hadi, idan har ka kawo min takardar sakina. Zan saurare ka ne kawai idan har ka kira ni da cikakken sunana, wato Jamila Monica.
Ah, Jamila.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.